Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo wanda insha Allahu za mu gabatar muku da shi yanzu a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Take Abdallah. Wannan bidiyo za mu yi muku magana ne akan yadda wato zaka wato kulle wayarka ya zamana cewa ba wanda zai iya kiran ka. Kamar yadda kuka sani, akwai wani zaka iya wato kasancewa wani lokaci baka son kowa ya kira ka, ko kana buƙatar hutu, ko misali ko kwanciya bacci zaka yi, ko wani abu makamancin haka. To kuma za ku samu cewa yawancin mutane idan suna da wannan wato niyya, dole sai dai mutum ya kashe wayarsa. To wannan abu zan nuna mana shi ne ba za ka yi shi ne ba tare da ka kashe wayarka ba. Wayarka tana kunne amma babu wanda zai kirawo ka, duk wani kira ba zai shigo wayarka ba. Kawai abin da za ka yi, za ka danna alama ta kira ne. To idan za ka danna alama ta kira, ka danna alama ta kira, idan wato layi biyu ne a wayarka, ma'ana SIM 1 da SIM 2, to sai kake so ka yi wa guda ɗaya. To kawai abin da za ka yi, za ka danna lambar code ɗin kamar haka: *21*. To a nan wurin idan ka sa *21*, za ka zaɓi wato lambobi guda huɗu ne kowane kala, za ka saka su a gaba. Misali, bari in yi amfani da 3333, sai in danna hash. Kai idan ka ga dama za ka iya saka 2222 ko makamancin haka. Misali, in maida 33, in sa 5555, in sa hash. To kawai idan SIM 1 da SIM 2 ne, idan ka danna alamar kira zai nuno maka wato zaɓi, ka zaɓi to SIM ɗin da kake so ka kulle wanda baka so a kira ka ta wannan SIM ɗin gaba ɗaya. To amma ni yanzu layi ɗaya ne akan wayata, kawai zan danna. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce wato "Call forwarding registration was successful." To a halin yanzu babu wanda zai iya kira na, ko mutum ya kira ni ba ta shigo ba. To bayan ka yi wannan abu, na san cewa mutane da yawa za su tambaya, to a'a, to ya za to na bayan na kulle kuma wayata, to kuma ya za a yi in buɗe a dinga kira na? Eh, ana buɗewa a dinga kira, kuma wannan abu ne mai sauƙi. Abin da za ka yi kawai, za ka danna wato #21#. Da zarar ka danna #21#, nan ma idan misali kana da wato layi biyu ne a wannan guri, to za ka wato zaɓi layin da kake so ne. A yayin da ka danna alamar ta kira, sai ka zaɓi layin da kake so ka cirewa wato wannan abu. Kawai sai ka danna. Kamar yadda kuke gani, sun ce "Call forwarding service has been disabled", wato an cire shi gaba ɗaya. To da zarar ka yi wannan, ba wanda zai iya kiran ka ba tare da ka sha wahala ko kana sa wayarka a flight mode ba. Domin wani misali wani ne baka so ya kirawo ka, mutum ɗaya, to kuma lambar da yake da ita misali ta MTN ɗinka yake da ita. To misali kuma ka ga in ka sa flight mode, ka ga har misali in kana da layin Airtel shi ma ka rufe shi. To amma ka ga cewa idan misali kai za ka yi amfani da wannan ka kulle iya MTN ɗin wanda baka so shi ya kirawo ka shi shi kaɗai, ko kuma wasu ne su ma misali layin ka guda ɗaya suke da shi, duka kulle layin kuma baka so su kirawo ka, to za ka iya amfani da wannan ka kulle layin naka, ko na MTN ne ko na Airtel ne. To ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo nawa. Idan mutum ya ji daɗin bidiyon, muna fata mutum ya danna mana alamar like, sannan kada a manta da danna wannan wato kalma ta subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, Hakan ne zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai. Ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai albarka ta Techy Abdallah. Mun gode.